46 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka Abuja, a yau insha muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa alaihi amin. Ya ce tambaya na shine an dinga karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, to ba laifi idan an karanta a daren Juma'a, malam, kamar ƙarfe 1 na dare? Karanta Suratul Kahf abin da nassosi suka nuna iya a wunin Juma'a zuwa faduwar rana. Da haka malamai suka ce banda daren Juma'a, wanda ya karanta cikin dare to ya yi ne, shi kuɗin motar haƙƙinka ne. Da haka in ka taka a ƙarƙacin kuɗin ba kai laifi ba insha Allah. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara lafiya da imani, amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce malam, ni ina aikin gini, sai gashi an kawo min aikin gina restaurant, amma su restaurant ɗin suna da ɓangaren sai da giya. Shin ya halatta in karɓi aikin sai in ce musu su kawo wanda zai musu ba ɗinsu, ko bai halatta ba? A sha ruwa lafiya. To abin tambaya, shi ba giya kaɗai ake sha a wajen, ko ana shan wani abu ban da giya? Idan ana shan wani, domin ka'ida ta addini shine idan abu akwai halal akwai haram a ciki, to ba a haramta shi duka. Mu ɗauki misali hotel. Hotel ana saukar mutane masu girma da mutunci wanda wani uzurin rayuwa ya kawo su gari. Da haka musulunci bai haramta hotel ba, bai haramta gina hotel ba, sai dai kai mai hotel ka yi ƙoƙari ka tsaftace hotel ɗinka. Gero ana yin fura da shi, ana kunu, kuma ana giya. Musulunci bai hana sai da gero ba. Kai za ka siyar ne don a yi fura a yi kunu, ba ruwanka da mai sai da giya. An gane ko? To haka nan inibi da dabino ana giya da su, bal su ne ma asalin sinadarin giya. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Amma musulunci bai hana sai da inibi ba, bai hana sai da dabino ba. Amma idan mutum ya zo ya ce maka ba ni inibi zan yi giya, ya faɗa, to wannan shine haram ka sayan masa. An gane ko? Amma kawai ba ni inibi, sayan min da gero, gina min hotel, gina min restaurant hadda ba, to kai a matsayinka na musulmi za ka gina, dubanka shine za a yi abin da ba saɓon Allah ba. Allah ya samu dace. Kuma ba a ce da kai ba mutum ya zo wajenka zai sai gero ka ce masa to me za ka yi da shi, ba ruwanka. Yawwa. A darasin jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 108 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah madaukakin sarki, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Dan haka yau za mu tashi farkon aya ta 109, faɗin Allah madaukakin sarki, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah yana ci gaba da mana bayani game da ƙiyayyar da Yahudawa suke yi mana. Ubangiji ya ce wadda kathirun min ahlil kitab, Da yawa daga cikin ma'abuta ina ma sun maido ku kuffaran, kun komo kafirai, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani. Ma'ana suna fatan su ga mun kafarta, suna fatan su ga mun yi ridda mun ba addini. To wannan kuma kiyayya ce, domin duk masoyinka baya so ka ci baya bayan ka ci gaba, duk masoyinka baya so ka taɓe bayan ka shirya. To amma su ne mana fatan haka. Shine Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Burinsu shine ina ma ku kafirta irin yadda suka kafirta, ku zamo daidai da daidai. Waddu law tudhinu fayudhinun, suna so ku bauɗe wa tafarkin Allah irin yadda suka bauɗe. To wannan kiyayya ce wanda take cikin zukatansu. In ba Allahn da ya san su ba, in ba Allah masanin zuciya ba, ba wanda zai san wannan. To sannan malamai suka ce a nan Allah ya yi amfani da lafazin wadda, wanda a larabci so mataki-mataki ne, ko a Hausa ma haka akan ce so, akan ce ƙauna. To a larabci idan aka ce alwaddu, to shine daidai da a Hausa ka ce ƙauna, amma alhubbu shine daidai da ka ce so. To ƙauna ta fi so. A madadin Allah ya ce ahabba kathirun min ahlil kitabi law sun so, sai ce wadda, sun ƙaunaci, sun buraci, sun yi fata. To wannan yana nuna maka sun kai matuƙa wajen son haka, kuma duk abin da za su iya wajen tabbatar da wannan manufa tasu za su yi. Ƙila za su yi amfani da ƙarfin tuwo, ƙila za su yi amfani da ƙarfin tattalin arziki. Shine Allah kuma ya gaya mana suna yin amfani da duk haka ɗin. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce suna kashe kuɗinsu matuƙar kashewa don su ga hakansu ta cimma ruwa, wannan buƙatar tasu ta biya. To amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ce ba za su yi nasara ba. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafirai suna kashe maɗuɗin dukiya don su ga addinin musulunci bai gudana ba, a daina shiga musulunci, musulmin ma su yi ridda, a rinka fitar da su. Wannan yana daga cikin ajandar su. Amma Allah ya ce fasayunfiqunaha, za su yi ta kashe kuɗin, thumma takunu alaihim hasara, amma asara za su yi, thumma yughlabun, kuma sai an yi nasara a kansu, musuluncin sai ya yaɗu, sai ya je inda ba sa tsammanin zai je. To haka nan wani lokaci sukan yi amfani da ƙarfin soja. Idan sun ga ba za su iya hana da'awa ba, ba za su iya hana mutane shiga musulunci ba, to sai su kunna wutar yaƙi. In ana yaƙi kowa yana ta kansa, ina maganar wa'azi? Shine Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba sai sun rinka yaƙakku. Manufar yaƙin shine addinin ya daina gudana, a daina shiga addinin, masu yaɗa addinin su koma yin ta kansu, a dikiliyarin ɗin ƙungiyoyin da'awa a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, wajajen da ake zuwa a kai da'awar ya zama ana yaƙi a wajen. To ina mutane za su je? Ba za su je ba. Wanda yana daga cikin ajandar su, kuma wannan ba komai ba ne face bakar kiyayya da suke mana, bakar kiyayya da suke wa addinin Allah subhanahu wataala. Ubangiji madaukakin sarki ce hasadan min inda anfusihim, wannan hasada ce wacce take cikin zukatansu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan shari'a ta riga ta bayyana gare su, gaskiya ta bayyana gare su, sun tabbatar addinin shine addinin Allah, kuma sun tabbatar addinin shine zai yi nasara, kuma sun tabbatar annabin annabin gaskiya ne. Sai Allah ya ce fa'afu wasfahu, ku yi afuwa ku kau da kai, ma'ana kar ku biye musu, kar ku tanka musu, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. To malamai suka ce duk mutumin da yake son ka da faɗa sai ka biye masa kuka yi faɗa, to ka taimaka wa manufarsa ta cimma gaci. Duk mutumin da yake so a tashi hayaniya, a yi hayaniya, a yi hargowa, da ya takale ka sai ka biye masa, to shikenan bukatarsa ta biya. To da kamar Allah yana koya mana dabarar zamantakewa ce. Idan ka gane wane manufarsa shine ka biye masa ku yi faɗa, to kar ka biye masa. To in baka biye masa ɗin ba, bukatarsa bata biya ba, sannan kuma baƙin ciki zai cika shi. To da haka kada ku biye wa wawaye, kada ku biye wa makiya. Kuma lokacin da kai kake wa'azi ana fahimta, lokacin da kake yada da'awa ana shiga addini, sai wani ya takale ka da faɗa, yanzu sai ka aje aikin da'awar sai ka dawo faɗa, to kaga yanzu aikin ka ya tsaya.
Shi kuma nasa yana ci gaba. To kuma wannan daman shine burin maki. Shi yasa Imamu Shafi yake ba da ka'ida: idza nataqa safihu fala tujibhu, wa khairun min ijabatihi as-sukutu, fa in kallamtahu farajta anhu, wa in khallaitahu kamadan yamutu. Yukadibuni as-safihu bi kulli qubhin, wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa azidu hilman, ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Yace idan wawa yayi magana kar ka kula shi, fa khairun min ijabatihi sukutu, da ka biye masa gwanda kai shiru. Fa in kallamtahu farrajta anhu, idan ka tanka masa to ai ka biya masa buƙata, sai ya ji daɗi. Wa in khallaitahu kamadan ya mutu, in ko kai buris da shi to bakin ciki sai ya kashe shi. Yace yukhatibuni safihu bi kulli qubhin, wawa yakan tunkare ni da kowace irin wauta, wa akrahu an akuna lahu mujiba, amma ni bana amsa masa. Yazidu safahatan, lokacin da yake mun magana ta wauta, wautarsa tana daɗa fitowa ana gane shi, an gane ko? Wa azidu hilman, ni kuma ina ƙara juriya da haƙuri. Sai ce ka'udin zadahul ihraqu tiban, kamar turaren wuta ne, itacen turaren wuta, lokacin da ake kunna masa wuta yana jin ƙuna, to lokacin shi kuma ƙanshinsa yake daɗa tashi. Da haka lokacin da kake ƙin biye wa wawa ko mai neman fitina, to a lokacin shi wautarsa tana fitowa fili ana gane. Asfahu, ku kau da kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. To shine waɗansu malamai suka ce wannan umarnin na ai afuwa a kau da kai tamfarare ne, ba wai na dindindin ba ne. Ba kowane lokaci ba ne wawa zai yi ba za a tanka masa ba, akwai lokacin da za a tanka. Sarki bai bari ko ya ba da umarnin cewa a tanka ba, sai ce ku yi afuwa ku yafe. Da haka waɗansu malamai suka ce ayar an shafe ta, yanzu kan idan wani ya tanka maka ba za ka ƙi tanka masa ba, yanzu wani idan ya takale ka da faɗa ba za ka kiramawa ba. Suka ce wannan domin a zaman Makka ne, Allah Maɗaukakin sarki bai yi umarni da ramuwa a Makka ba. Abin da yake ta cewa da sahabbai, ku kame hannunku, ku dai ku fi damuwa da tsaye da sallah, ku fu aidiyakum wa aqimus sala. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu, an yi izini ga waɗanda ake ta takala da faɗa su rama domin an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah zai taimake su. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, waɗanda aka kore su daga gidajensu ba dan sun taka wa kowa ba balle su zubar, kawai laifinsu shine sun ce su ubangijinsu shine Allah. Da haka wasu malamai suka ce wannan ayoyin da makamantansu sun shafa wannan, irin faɗin Allah: qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. To a ƙarshe sai Allah ya ce hatta ya'ti Allah bi amrihi, iya lokacin da ayar za ta daina aiki a canja ta da wata shine lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. To kalmar amrihi mufrad ne, yana da jam'i. To sai wasu malaman suka ce kalmar hatta ya ati Allah bi amrihi, jam'in amru shine awamir, da haka amru din mufrad ne na awamir. Awamir shine umarni, diddun nahayi, nahayi shine hani. Ma'ana ku jira har Allah ya zo da wani sabon umarni. Yanzu wannan umarni ne na ku yi afuwa ku yafe, to amma wani sabon umarnin zai zo nan gaba. To suka ce sabon umarnin su ne ayoyin da muka karanta a baya, waɗanda suka nuna arama, waɗanda suka nuna ayyaki. Da haka yanzu an tashi wannan hukuncin daga aiki, an ɗora sabon hukunci. Waɗansu malaman suka ce a'a, mufrad ɗin umur ne ba mufrad ɗin awamiru ba ne ba. Suka ce umur su ne wasu abubuwa da za su faru a nan gaba. Fa afu wasfahu, ku yi afuwa ku yafe, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da labarin wani abin da zai faru, ba wai da sabon hukunci ba. To suka ce abin nufi Allah ya wa muminai albishir da cewa wasu abubuwa za su faru da Yahudawa wanda za su zamo kamar sakayya ne na cutarwar da suka yi wa musulmi, Allah zai saka musu da kansa. To da haka suka ce kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ayar suratul hashari, huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwalil hashar ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم Bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Da haka ku jira, ni zan rama muku, ku jira, ni zan ɗaukar muku fansa, lokacin yana zuwa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukakin sarki mai iko ne a bisa dukkan komai. To yana daga cikin ikon nasa shine ya rama maka idan an ma abu, ba sai kai ka rama da kanka ba. Al-Imam Abul Aliya Ar-Riyahi, Al-Imam Rabi ibn Anas ya rawaito hadisi daga Abul Aliya Ar-Riyahi, faɗin Allah min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, ya ce min ba'di ma tabayyana lahum anna Muhammadan rasulullah. Yahudawa ba su fara wannan shegantakar ba sai bayan gaskiya ta bayyana gare su. Ma'ana kenan ba su da wani uzuri, ba wai rashin sani ne yasa suke abin da suke ba, suna sane. Shi yasa Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. To da haka gaskiya ta riga ta bayyana gare su, amma tare da haka suka take sani. Abdullahi dan Abbas ya ce fa afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, ya ce nusikha zalika, faɗin Allah fa afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi an shafe wannan. Sai ya ce fa nasku hadha fa nasaka hadha afuhu anil mushrikina, da Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wannan ita ce ta shafa wannan. Sai ya ce wa kaza qala Abul Aliya wa Rabi ibn Anas wa Qatada was Suddi. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Usama dan Zaidu, Allah ya kara masa yadda. Usama ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabuhu ya afuna anil mushrikina. Manzon Allah da sahabbai sun kasance suna yafe wa mushrikai, ma'ana ba sa ramawa bisa ga cutarwar da suke musu. Wa ahlil kitabi, haka nan suna yafe wa Yahudawa, ba sa tanka musu, kama amarahumullahu, kamar yadda Allah ya umarce su. Wa yasbiruna alal adha, suna jurewa dukkan wata cutarwa. Qala ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce fa afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Sai ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya kasance ya ta'awwalu min al-afwi ma amarahu Allah bihi, yana aiwatar da yafiya gwargwajon yadda Allah ya umarce shi da yayi, hatta azina Allah fihim bil qatli, har sai daga baya da Allah madaukakin sarki ya umarni da cewa a ɗau takobi a rama. Fa qatala Allah bihi man qatala min sanadidi Quraish, da haka Allah ya kashe wanda ya so ya kashe bisa ga hannun manzansa sallallahu alaihi wasallama daga cikin manya-manyan Qurayshawa. Ibn Kasir ya ce wa hadha isnadun sahihun, wannan hadisi sanadinsa ingantacce ne tabbatacce. Ubangiji ya ce wa aqimus salata, kuma ku tsaida sallah, wa atuz zakata, kuma ku ke ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, kuma ku sani duk abin da kuka gabatarwa da kanku na alheri, tajiduhu inda Allah, za ku tadda ladansa a wajen Allah. To a nan an ce ayi sallah, kuma an ce ayi zakka, kuma sai aka ce duk abin da aka gabatar na alkhairi. Sai malamai suka ce sallar da ake nufi ta farilla, to kuma mutum yana da kyau ya rinka karawa da nafilfili. Idan mutum ya yi sallar farilla, ita wannan wajibi ce, amma idan ya yi nafila to dan neman ƙarin lada ne, shine wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. To haka nan an ce kayi zakka, zakka ta farilla kenan, wannan wajibi ce, haƙƙin Allah ne a kanka ka fitar ka ba. Kuma karka ce za ka tsaya kaɗai a iya zakka, a'a, yana da kyau kuma ka rinka sadaka, ka rinka kyauta. To wannan ma in ka yi dan neman lada, tajiduhu inda Allah, za ka samu ladan a wajen Allah. Ina fata an gane. Daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu. Duk wanda ya abu na farilla kuma sai ya ƙara da na taɗawu'i dan neman lada, to wannan alheri ne a gare shi, Allah zai ninninka masa lada. Inna Allah bima ta'maluna basir, kuma Allah mai sani ne da duk abin da kuke aikatawa. Wasu malamai sun ce kalmar basiru da kalmar khabiru duk ma'anarsu ɗaya ne, ma'ana shine ƙwarewa da gwanewa. Da haka inna Allah bima ta'maluna basir ba wai min al-basaru shine gani ba, a'a, Allah gwanin sani ne da abin da kuke aikatawa. Domin a larabci akan ce basiru ana nufin alkhabiru. Wani mawaƙi ce wa in tas'aluni bin nisa'i fa innani basirun bi adwa'in nisa'i tabibu, idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu falaysa lahu min wuddihinna nasibu. Idan kana tambaya game da halin mata, to ni ka sani gwani ne wajen sanin halayensu. Idza shaba ra'sul mar'i, in kan mutum yayi furfura, aw qalla maluhu, ko aljihunsa ya fada bai da kuɗi, Falaysa lahu min wuddihinna nasibu, mata ba za su so shi ba. To sai ce basirun bi adwa'in nisa, bi ma'ana khabir. Sai Allah ya ce mai
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صadiqin.
Wa qalu, kuma sun ce, suwa? Su ahlul kitab, domin magana akan Ahlul kitabi ake. Lakum daka wa qalu, su Ahlul kitabi sun ce. To in ba ku manta ba, mun ce ahlul kitab suna ne wanda ana gaya wa Yahudawa, ana gaya wa Nasara, in ta kaya ma har musulmi ana ce da su Ahlul kitabi, domin ma'ana ahlul kitab duk wata al'umma da Allah ya aiko mata da annabi kuma ya sauka mata da littafi. Tare da cewa Yahudawa sun fi yin ƙaurin suna da wannan sunan, su aka fi sani da shi, domin su suka gabaci duk waɗannan ma'abuta littafin, Nasara da kuma mu musulmi a tarihi. To amma hakan baya hana a ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudu da Nasara a lokuta da dama, kamar waƙalu, kuma dai sun ce cikin miyagun maganganunsu da suka faɗa na ƙarya, layya da kulal jannata, ba mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda yake ba Yahude. To wannan cewa illa man kana hudan din, Yahuda ne suka faɗi wannan. Au nasara, su kuma Nasara suka ce a'a, lan yadkhulal jannata illa man kana nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai ba nasari. Kenan kowa yana da'awa cewa shi kaɗai ne ɗan aljanna. Yahudu suna ganin in ban da su babu mai shiga aljanna, Nasara suna ganin in ban da su babu mai shiga aljanna, su kaɗai ne 'yan aljanna. To a nan Allah ya taƙaice maganar ne ala sabilil ijaz ko ala tariqil ijaz. A Larabci akwai abin da ake kira da ilimin balaga al-ijaz, taƙaice magana, akwai kuma al-itnab, tsawaita magana. To Qur'ani ko da yaushe Allah yakan taƙaice magana a cikinsa, baya faɗaɗa ta, saboda Qur'anin ya zamo bai yi yawa ba, yawan da zai gagari da yawan mutane su haddace shi. Domin inda Allah komai sai ya faɗa ɗaya ne, Nasara ma sun ce a shiga Yahudanci ko Nasaranci duk ɗaya ne, haka za ka fahimta in ka kalli zahirin ayar, amma kuma ba haka ba ne ba. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Ba wai haɗa baki suka yi ba, Yahuda ne suka ce mu ne kaɗai ‘'ya'yan Allah, mu yake so. Nasara ma suka ce ƙarya kuke yi, mu ne kaɗai ‘'ya'yan Allah, mu yake so. To amma dan Allah ya taƙaice zancen sai ya dunkule, saboda kowannensu ya faɗi irin wannan magana, kuma kowannensu da ya faɗa ɗin ƙarya yake yi. Ƙarya ne. Da Nasara suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana nasara, ƙarya ne. To da haka dai duka sun faɗi wannan magana kuma kusa, an gane ko? Ko kuma ma'anar karatu, an gane ko? Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ayar suratul Hajj, wa ma arsalna min qablika min rasulin shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi. Ma'ana kaga umniya a nan ma'anarta shine tilawa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna ay tala alqa shaytanu fi umniyatihi ay fi tilawatihi. To sannan kuma umniya tana zuwa da ma'anar ƙarya, ka faɗi maganar da ba haka ba. Kamar a nan Allah ya ce tilka amaniyuhum, amani ahli kitabi, ba zatan ku ba ne ba kuma zaton Yahudawa ba ne, ma'ana abin da kuka faɗa ba daidai ba ne, su ma abin da suka faɗa ba daidai ba ne ba. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tilka amaniyuhum, wannan magana ƙarairayin su ne, ba gaskiya ba ne. Kulka ce da su hatu burhanakum, to ku zo da dalili. Allah ya ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, babu. A ina ne a Linjila Allah ya ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude? Babu. An gane ko? Allah sharaɗi ya sa da sifofi, duk wanda Yahude ne in yayi imani da rukunnan imani wanda addinin musulunci ya zo da su, ya yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yadda da Qur'ani, ya bauta wa Allah, zai shiga aljanna. Ko da yana tutiyar shi ba Yahude ne, domin Yahudancin ai ba addini ba ne asali, ƙabilanci ne. Kamar a ce ne Bayaraban da ya kaza da kaza zai shiga addini, zai shiga aljanna. Inyamurin da ya kaza zai shiga aljanna.
Bahaushen da ya kaza zai shiga aljanna, domin waɗannan duk sunan ƙabilu ne. Da haka ƙabilanci baya hana shiga aljanna, kuma ƙabilanci baya sa shiga aljanna. Ba Yahude ya ce kaɗai ba Yahude ne zai shiga aljanna da yaren ƙabilanci, wannan ƙarya ne. Ba Nasare ya ce kawai ba, a'a, duk wanda ya cika sharaɗin imani da Allah, imani da ranar lahira, aiki na gari, ko ɗan wace ƙabila ce aljanna zai shiga. Kuma akwai hujja da dalilin da Allah ya faɗi haka, to ku kawo mu ji. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ce. Babu dalili. Da haka shine Allah madaukakin sarki ce bala, maganar ba haka take ba. An gane ko? Abin da suka faɗan ba haka ba ne ba. Al-Imam Abul Aliya Ar-Riyahi ya ce amani tamannauha ala Allah bi ghairi haqqin, zace-zace ne da gurace-gurace da ƙaryace-ƙaryace da suka jingina wa Allah ba tare da gaskiya ba. Wa kaza qala Qatada war Rabi ibn Anas, haka nan Qatada ya faɗa, haka Rabi'u dan Anas su ma suka faɗa. Ubangiji ya ce qul hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku, bi ma'ana hujjatakum. Qala Qatada bayyinatakum ala tilka, ku zo da hujjojinku da dalilanku akan haka. Da haka a ka'ida ta addini kowa zai iya sake baki ya faɗa, to amma maganar wace ce a bar sauraro a bar kamawa shine wanda ya zo da hujja, wanda ya zo da dalili. Kowa zai iya magana, amma kai kuma mai dalili shine naka, mai hujja da dalilai shine za ka yi aiki da maganarsa, don hujjar da dalilin ba wai don daɗin bakinsa ba. Da haka Allah yana koya mana irin waɗannan ƙa'idoji mu kula da kyau. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Ma'ana duk mutumin da ya faɗi magana sai ka ce ina hujja, ina dalili. Da haka ake gane addinin gaskiya. Amma ba kawai a ce maka duk abin da aka faɗa ka ce eh, ka zama kamar gawa a gaban mai wanka, ba in ba in. Wannan ba koyarwar addinin musulunci ba ce. Koyarwar addinin musulunci ko annabawa ne suka yi magana ana cewa su kawo dalili. Ko annabawa ne suka yi magana ana cewa su kawo dalili. Cewa kawo dalili ba raini ba ne, ba raini ba ne, ba kuma rashin imani ba ne, bal tabbacin imani ne. Annabi Ibrahim fa ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, Allah nuna min yadda kake raya matacce. Walakin liyadma inna qalbi, na yadda dan in tabbatar. To in Allah zai faɗi magana Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya ce Ubangiji ba ni dalili dan in daɗa sakankancewa, sai wani dan ka ce baka dalili a ce a ai munkiri ne bai yi imani ba. Ba kai ne baka taki gaskiya ba, ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. Dan kawai an ce ka kawo dalili sai ka tada faɗa. A to daman baka da dalili kai magana. Kuma ba dan mutane su suka ba da dama ake musu tatsuniyoyi. Inda ana cewa kawo dalili ba wanda zai magana sai ya san yana da hujja. Amma kai ka ba da dama a shirga ma ƙarya ka gyaɗa kai, ƙila wani lokaci ma har kai hawaye saboda arhar kuka, hawaye ya zama a banza. To da haka mu waye a cikin harkar addini, magana da dalili ake karɓarta. Addini ɗan dalili ne. Qul fa'atu bit taurati fatuluha in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku zo da hujjojinku in dai ku masu gaskiya ne akan abin da kuka faɗa. Kuma mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. In kana da hujja babu maganar faɗa, babu maganar tada hankali, babu maganar hauragiya da hayaniya. Sai Allah ya ce ni.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce bala tabbas man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya mika fuskarsa zuwa ga Allah, ma'ana ya yi imani da Allah, ya mika jikinsa baki ɗaya ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Kalmar wajhu ana nufin fuska, to amma a larabci akan ce fuska ana nufin dukkanin jiki, saboda ita fuska ita ce mafi ɗaukakar gaba a jikin bil'adama. To idan ɗan adam ya iya baka fuska zai iya baka duk sauran jikin. Shi yasa zaka ga idan haɗari ya tunkaro ɗan adam ina yake ƙoƙarin tarewa? Fuska, saboda ta fi tsada.
To sau da dama Allah yakan ce mu miƙa fuskan mu gare shi, abin nufi mu miƙa dukkan jikin mu gare shi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Bala man aslama wajhahu lillahi, an gane ko? Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu din kama bada'akum ta'udun. Haka Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa. Ai yana nufin na mika dukkan jikina, ba wai iya fuskar ba kadai. To amma a ilimin balaga sukan ce zikirul juz' ma'a iradatil kull, a ambaci wani shashi na jiki ana nufin dukkan jikin. Da haka a nan da Allah ya ce man aslama wajhahu, wanda ya mika fuskarsa, ba yana nufin iya fuska ba, yana nufin dukkan jikinsa. Domin a nan an yi ambaci shashi ne amma duka ake nufi, daidai da faɗin Allah kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, yana nufin zatu rabbika. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, duk komai zai halaka sai fuskar Allah, ana nufin sai zatin Allah. Da haka akan yi idlaqin shashin abu ana nufin dukkansa, akan yi idlaqin fuska ana nufin dukkan zati baki ɗaya. Da haka tabbas wanda ya mika dukkanin zatinsa lillahi ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbi, lallai yana zai samu ladansa a wajen ubangijinsa. Wala khawfun alaihim, ire-iren waɗannan babu tsoro tattare gare su a wajen mutuwa, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi takaici ba bayan sun bar duniya. Kalmar wa huwa muhsin, yana mai ihsani. Ihsani yana daga cikin matakai na addinin musulunci, bal ma shine kololuwan mataki da ɗan adam ke iya kaiwa. Mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzo Allah akhbirni anil islam, manzo Allah ya gaya masa shuruɗul islam ko arkanul islam. Sannan sai ya ci gaba sai ya ce wa akhbirni anil iman, sai ya gaya masa arkanul iman. Za ku ga arkanul Islami biyar, arkanul imani kuma shida. Da haka imani ya ɗari mai musulunci. Mutumin da aka kira shi da mumini ko wanda ya kai matakin mumini to ya wuce matakin mai musulunci. Kana farawa ne da matakin al-islam, sannan sai ka kai al-iman. To sannan ɗoriya akan haka kuma shine matakin al-ihsan. Shi kuma ihsani rukuninsa ƙwaya ɗaya ne, amma duka sauran rukunan suna ciki. Sai ka haɗa da na al-islam da na al-iman, sai kuma ka haɗa da na al-ihsan. Da haka matakan ihsani ko kuma shuruɗu ko arkanul ihsan shida bakwai ne. Na musulunci biyar, a ƙara ɗaya na imani shida, a ƙara ɗaya na ihsani sun zama bakwai. Wanda mala'ika Jibril ya faɗi al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shine ka kai matakin nutsuwa in kana bautawa Allah kamar kuna kallon juna. Duk mutumin da lokacin da yake bautawa Allah yake hararo kamar gashi ga Allah suna kallon juna, to zaka ga yana yi da kyau, baya burburi. To wannan shine matakin ihsani. Allah kuma ya ce Ubangiji ya ce falahu ajru inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wa huwa muhsinun ay man akhlasa al-amala lillahi wahdahu la sharika lahu. Da aka ce wa huwa muhsin, yana mai ihsani, ana nufin yana mai ikhlasi, yana mai tsantsance aiki ga Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya. Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce fa in hajju taba'an, idan sun yi jayayya da kai ka ce to ni na miƙa wuya na fuskata ga Allah, haka nan dukkan waɗanda suka bi ni. Wa qala Abul Aliya ar-Riyahi, Abul Aliya ya ce bala man aslama yaqulu man akhlasa. To Allahu akbar, ga waɗansu bayan Allah guda biyu za su karɓi musulunci. To da farko shi dai musulunci addinin Allah ne wanda ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma ya saukar da littafin Alƙur'ani domin ya zamo shiriya ga bayi baki ɗaya. Abinda musulunci yake nufi shine bautawa Allah shi kaɗai, ba a sanya masa abokin tarayya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Annabi Isa ma annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da mata, Allah ba shi da abokin tarayya. Kalmar da ake faɗa idan za a shiga musulunci ita ce kalmar da zan faɗa don kunana ta a bayana. Ana cewa ashhadu Ba sa jin Hausa ko? You are Igbo?
English, but I speak, I hear English very well. English.
Okay, to malam yi magana da shi. Sheikh can talk to you.
What Sheikh said is that Islam is total submission to the laws of Allah subhanahu wa ta'ala. It means you're not going to worship anybody except who created you, who is Allah. And that you have to also believe in the messages that brought down to him, to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who is the last prophet, the last messenger, not his son, not his own tribe. Allah has no son, no mother, no wife, nobody. We are all servants of Allah subhanahu wa ta'ala. And it's not difficult to embrace Islam. Kalmar shahada.
Ashhadu.
Repeat what he said.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan. Anna.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Isa. Rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa kalimatuhu.
Wa kalimatuhu.
Alqaha ila Maryam. Wa ruhun min. Ba ko malam ka fassara musu.
What you just said in Arabic language is that I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah, and Muhammad is his messenger, and Isa was also his servant and messenger. Do you believe in this?
I believe in this.
Okay. What are your names?
My name is Joseph Wakashinti Mubarak.
Mubarak.
Mubarak, masha Allah.
And you?
My name is Onyebuchi Igbo, but Abdul.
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 Abdullah.
Abdullah.
The meaning of Abdullah is servant of Allah. It's a very good name. And Mubarak is somebody who has been blessed by Allah.
Barakallahu fikum. To Allah ya muku albarka.
Amin. You will now go and take bath and continue with fasting. You're not going to eat anything until it is sunset. Then you eat. You can come here and take food with us every day until end of the month. You can come here every day, every day, every evening you can come and take food here. They will now take your names. You go and take bath. Malam, malam, ku zauna. Ina kai su yi wanka, su yi sallar, kai musu sallar asar. Kana jina? Kai su yi wanka, za su yi azahar da asar ne. Sannan su yi bakin su ba su kuma sai
Alhamdulillah. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce bala man aslama ay man akhlasa. Tabbas duk wanda ya miƙa wuya ayyukansa ga Allah shi kadai subhanahu wata'ala. Qala wajhahu ay dinahu. Wadansu malaman tafsiri sun ce kalmar wajhahu abin sa, ma'ana ya zamo ya bauta wa Allah bisa ga ikhlasi, duk abin da zai yi yayi shi dan neman yardar Allah. Wa huwa muhsin ay ittaba'a fihi rasula, kuma yana mai ihsani. Suka ce cikin dukkan abin da za a aiwatar na Allah subhanahu wata'ala. Sai ce fa inna lil amali al mutaqabbal shartaini, domin duk aikin da Allah zai karɓa to sharaɗin karɓar guda biyu ne. Ahaduhuma, na farko, ay yakuna khalisan lillah wahda, ya zama aikin an yi ikhlasi, an yi shi dan Allah shi kadai. Wal akharu, sharaɗi na biyu, ay yakuna sawaban, kuma aikin ya zamo ya dace, ay muwafiqan lishari'a, yayi daidai da abin da shari'a ta ce. Fa mata kana khalisan wa zamo akwai ikhlasi a cikinsa, amma shari'a bata ce a yi shi ba, to Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana ko da kayi dan Allah amma ba Allah ne ya sa ka ba, to Allah ba zai karɓa ba. Wali hadha qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikin da ba mu muka sa shi ba, to Allah zai mayar masa da kayansa, ko da dan yayi ikhlasi a cikin aikin. Ibn Kasir ya ce fa amalur ruhbani wa man shabahu, da haka aikin masu yawan ibada da makamantansu, domin akwai mutanen da zaka ga suna da himma da ƙwazon ibada, to amma sai dai inda shedan ya gama da su kuma akwai jahilci, ba sa jiran Allah ya ce da su ga aikin, Ba sa jiran manzon Allah ya koyar da yadda za a yi aikin, kawai su dai ɗokinsu su ga sun yi aiki. Irin wanda Allah ya musu baiwar ba su da kasala. To amma inda asarar take shine shi Allah ba wai ƙwazonka na aiki yake so ba, a'a, biyayyarka yake so. Duk ƙwazonka na aiki to ka jira sai ya sa ka. Duk ƙwazonka na aiki to ka bi manzansa wanda shi zai koyar da kai yadda za ka yi aikin. Da ka ce wa in furida annahum mukhlisuna lillahi fihi, mu ɗauka ma cewa masu irin wannan ƙwazon aikin sun yi da ikhlasi, to fa innahu la yutaqabbalu minhum, ba za a karɓa ba, hatta yakuna zalika mutabi'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, har fa sai in sun yi mutaba'a, shine biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, al-mab'uth ilaihim, wanda shi aka aiko musu dan ya koyar da su, wa ilan nasi kafa, kuma shi aka aiko wa mutane baki ɗayan su. Da haka mu kula da kyau ya ƴan uwa, aiki kafin Allah ya karɓe shi akwai sharuɗa. Sharaɗin na farko shine kai dan Allah, na biyu ya zama Allah ne ya saka, na uku ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya koya maka yadda za a yi. Matukar aiki bai cika wannan ka'idar ba, Allah baya karɓa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya to ya aiki nagari. Shi ko aiki nagari shine wanda Allah ya ce a yi, kuma wanda manzo Allah ya koyar da yadda za a yi. To sannan kuma ya zama an yi bisa ga ikhlasi, shine wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To amma kafirai zaka tara ayyukan su ba haka ba ne ba, gaban kansu suke wajen aiki, babu jiran su koyi da wani koyarwa ta annabi. To haka nan ma yan bid'a, galiban ayyukan da yan bid'a suke yi gaban kansu suke yi, ba Allah ne ya sa su ba. So a tsammanin su ai duk abin da kai mai kyau Allah zai karɓa. A'a, zai iya yiwa kai a ganin ka ne mai kyau, amma wajen Allah ba mai kyau ba ne tunda bai sa ka ba. Inda mai kyau din ne ma ai da Allah ya sa ka. Kwakwalwar ɗan adam bata isa ta gano masa abu mai kyau ba in ba Allah ba. Domin daidai wani karkataccen wani, kai zaka iya kallon abu kaza mai kyau ne, ni kuma a gani na ba mai kyau ba ne, kuma hankali bai fi hankali ba. Amma shari'a ita ce tafi dukkan hankula. Idan shari'a ta ce abu kaza ne mai kyau, to ko ka ne masa kallon mai kyau ko ka ne masa kallon mara kyau, mai kyau ne tunda shari'a ta ce mai kyau ne. Amma duk abin da shari'a ta ce bai da kyau, to ko mun yadda mai hankali yake kallonsa da kyau, to a wajen Allah wannan abun ba mai kyau ba ne ba. Ko kuma ya zama mai kyau ne amma Allah baya so, domin ai ba kowane abu mai kyau ne kake so ba kai ma, ballantana kuma Allah da yayi ka subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu tattara duk abin da suka yi na aiki mu watsar da shi saboda bai mana ba. A wata ayar Allah ya ce wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Ayyukan kafirai daga nesa ne ake ganin su masu kyau, amma in an zo kusa sai a ga shirme ne kawai. Kamar mutumin da yake kallon kwalta ne ko yake kallon rairayi daga nesa ko siminti, sai ka hango kamar ruwa, amma kana zuwa wajen sai ka ga ashe ba komai. To haka duk aikin da ba Allah ya sa ba, ko da mai shi ya ne masa kallon mai kyau, to wannan aiki ba zai zama mai kyau ba. Da haka Ubangiji ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Wasu fuskoki a ranar lahira zaka gansu cikin firgici da damuwa, amilatun nasiba, saboda sun yi aiki sun wahala, amma mai tasla naran hamiya, wuta za a sa su. Ashe kenan ba yawan aikin ba ne, a'a, yi yadda aka sa ka ne. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya ga wa zai yi kyakkyawan aiki, ba waye zai yi aiki mai yawa ba. Shi yasa malamai suka ce inda yawan aiki Allah yake so a duniya to ba zai yi ‘yan adam ba, sai ya zuba mala'iku, domin mala'iku su ne wanda suke jurau, ba sa bacci, ba sa gajiya, ba sa jin yunwa, alwalarsu ba ta karyewa, ba sa buƙatar mata, ba sa buƙatar kasuwa. Kaga in yawan aiki ake so irin waɗannan za a yi. Amma tunda Allah ya sa ɗan adam to yana da wata hikima, ba yawa yake so ba, kyau. A hasanu amala ba akfaru amala ba. Da haka mu lura da kyau. Aiki kuma baya zamowa mai kyau kamar yadda muka faɗa sai in Allah ne ya ce, kuma an yi koyi da annabi, kuma an yi ikhlasi. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce wa amma in kana al'amalu muwafiqan lish-shari'a, amma aikin da ya dace da shari'a fi surati zahira, a zahiri, walakin lam yukhlas ko lam yukhlis amiluhu al-qasd lillah, sai dai mai aikin bai yi ikhlasi ba, bai yi dan Allah ba, fa huwa aidan mardudun, wannan aikin shi ma abin jefarwa ne, Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Wa hadha halul mura'ina wal munafiqina, wannan kuma shine irin aikin masu riya ko kuma aikin munafikai.
Su suna yin aikin mai kyau, ma'ana wanda Allah ya ce, kuma suna koyi da annabin, amma inda matsalar take ikhlasi ne babu. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Da haka Ubangiji ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce mai
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To wannan ayar kamar fayyacewa ne na abin da ya gabata a baya cikin faɗin Allah wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude da ba nasari. Kamar yadda na gaya mana, wani sai ya ɗauka cewa ai haɗa baki suka yi kenan, kowa ya yadda da kowa, an yi ƙawance. Yahudawa sun yadda da Nasara, Nasara ma sun yadda da ba Yahude. Alhalin kuma ba haka ba ne ba. Shine Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce laisatin nasara, nasara ƙarya suke, ba akan daidai suke ba, shirman su kawai suke, ba su kasance ala shay'in akan wani abu na hujja da dalili ba bisa ga addini. To haka nan wa qalatin nasara, su ma nasara suka mai da martani suka ce laisatil yahudu ala shay, Yahudawa ƙarya suke, ba su da hujja, ba su da dalili, abin da suke yi na da sunan addini ba su da wata madogara a kansa. To kaga wannan ya nuna maka zahirin su cewa kansu ba a haɗe yake ba. Shine Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Daga nesa ne sai ka ɗauka kamar kansu haɗe, amma kansu ba a haɗe yake ba. Daga nesa ne sai ka ɗauka kamar tare ake da juna, amma ba tare ake da juna ba. Yanzu ko abin da yake faruwa yanzu yanzu haliyan a siyasar duniya, an yi walƙiya, Yahudu da Nasara abubuwansu sun fito fili kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa. Yanzu tunda aka yi sabon shugaban ƙasa Amerika, yana ta ƙoƙarin sai ya yi wa Yahudawa tawaye. Yanzu jirage sai faɗuwa suke a Amerika, sai haɗarin jirgi ake. Kuma babban suspect wanda ake zargi Yahudawa ne suke ta taɓa abubuwan da suka shafi titunan jirgi a sama, su haɗa wancan karo, su yi kaza, su yi kaza. Su ma an musu tawaye, su ma za su rama. Yahudawa sun ɗauki Nasara ko da yaushe a matsayin 'yan baranda. Shi ba Yahude mai wayo ne, kuma yana da dabara. Shi baya son ya fito ya faɗa kai tsaye, shi baya son ya fito ya nuna shi yake yi. To amma sai wa Nasara ingiza mai kan turuwa, sai ya ziga su, su ne karnukan farautarsa, sai ya cuno su kan musulmi. In faɗa ne su zo su wakilce shi a yi faɗan, in makami ne shi ya ba su, in kaza ne kuɗi ne shi ya yi safansarin, amma shi ba zai fito a yi da shi ba. To yanzu su ma Nasara kansu ya fara wayewa, wayo ma ya san naƙi, sun fara bijirewa. To kaga yanzu an fara ganin su a rana. Da haka shi yasa Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shattan. Amma ninka a nesa kamar kansu a haɗe yake, amma kansu ba a haɗe yake ba. Nasara sun fara wayewa, sun fara ganewa cewa Yahudawan Isra'ila ingiza mai kan turuwa suke musu, kai su suke suna barowa, suna ba su kayan yaƙi su ce su je su yi faɗa, su kuma sai su noke a gida. Suna ba su kuɗi su sa su su ɗauki nauyin ayyukan ta'addancinsu, amma su kuma ba sa fitowa su yi da kansu. To da haka dai wannan shine asalin abin da musulunci ya tabbatar kan cewa kansu ba a haɗe yake ba, kawai ƙawance ake yi na zahiri don a cutar da musulmai, ƙawance ake yi na zahiri don a yaɗa ɓarna da fasadi a duniya, amma idan an komo gida to kowa ba son ɗan uwansa yake yi ba. Ubangiji ya ce wahum yatluna kitaba, alhalin dukkansu suna karanta littafi. Cewa dukkaninsu suna karanta littafi, abin nufi a littattafansu an yi musu bayanin junansu da gaskiyar junansu. Yanzu a littafin Yahudanci shine Attaura, shine Bible Old Testament, ya tabbatar da cewa Annabi Isa annabin Allah ne kuma addininsa gaskiya ne. Amma Yahudawa suka zo suka ƙeƙashe ƙasa, suka ƙaryata Annabi Isa, suka ce ɗan zina ne, addininsa ba gaskiya ba ne, kuma shi ba ma annabin Allah ba ne. To sannan a Injila Wanda shine Bible New Testament, a littafin da Annabi Isa ya zo da shi, wanda part 2 ne na littafin Annabi Musa. Shi ma a ciki akwai bayanin Annabi Musa annabin Allah ne, kuma addininsa addinin gaskiya ne, kuma littafinsa da Allah ya aiko shi da shi, shi ma littafin gaskiya ne. To amma tare da haka kuma Nasara, saboda su fusata Yahudawa, su ma suka ƙaryata su, suka ƙaryata Annabi Musa, suka ce ba su yarda da shi ba. To shine Allah madaukakin sarki a nan yake zargin su, ya ce wahum yatluna alkitab, kuma alhalin fa dukkan su suna karanta littattafan da Allah ya saukar musu, wanda a cikin kowanne akwai gasgata dan uwansa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce rawa Muhammad ibn Ishaq an Ibn Abbas. Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce lamma qadima ahlu Najran minan Nasara, lokacin da mutanen Najran wanda su Kiristoci ne suka zo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atathum ahbaru yahud, sai manya-manyan malaman Yahudawa da suke zaune a Madina sai suka zo, sai aka haɗu a gaban Annabi, ga malaman Kiristoci, ga malaman Yahudanci, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ya ce fatanaza'u inda Rasulillah, sai suka yi cacan baki da debate mai zafi a gaban manzon Allah. Yahudawa suna challenging ɗin Nasara, Nasara suna challenging ɗin Yahudu. Faqala Rafi ibn Huraimula, wani daga cikin su ana ce da shi Rafi ɗan Huraimula, shi ba Nasare ne, a ba Yahude ne. Sai ce da Yahudawa ma antum ala shay, ba a bakin komai kuke ba, ƙarya kuke, abin da kuke da sunan addini ba gaskiya ba ne. Wa kafara bi Isa wa bil Injil, kuma ya ce Annabi Isa ba annabin Allah ba ne, kuma Linjila ba littafin Allah bace. Wa qala rajulun min ahli Najran min an-nasara, sai wani mutum shi ma ya tashi daga cikin Kiristoci yan Najran, sai shi ma ya faɗa lil Yahudi ga Yahudawa ya ce ma antum ala shay, kuma ƙarya kuke, ba akan komai kuke ba. Wa jahada nubuwata Musa, ya musun annabtar Annabi Musa. Wa kafara bit Taura, ya kafircewa at-Taura, ya ce at-Taura ba littafin Allah bace. Ma'ana yanzu kaga an yi uwar watsi, an yi wa juna tofin alatsi ne. Ibn Abbas ya ce fa anzalallahu fi zalika, sakamakon haka ne sai Allah ya saukar da wannan aya. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay, wa hum yatluna al kitab. Yahudawa sun ƙaryata Nasara, sun ce addinin su ba gaskiya ba ne, Nasara ma sun ƙaryata Yahudu, sun ce addinin su ba gaskiya ba ne. Shine Ibn Kasir ya ce yubayyinu bihi ta'ala tanaqudahum wa tabaghudahum wa ta'adiyahum wa ta'anudahum. Ubangiji yana tona musu asiri ne, yana faɗar tufka da warwarar da ke tsakaninsu, gaba da ƙiyayyar juna da ke tsakaninsu, taurarewa juna da ke tsakaninsu. Da haka wannan yana daɗa nuna maka cewa kada ka rinƙa ganin Yahudu da Nasara a wasu lokuta kamar kansu a haɗe, ba a haɗe yake ba. Ta fuskar addini kowa ganin ɗan uwansa kafiri yake yi. To amma sai dai duk da haka akwai inda suke haɗuwa, shine idan za su yi gaba da musulunci. Sun ɗauki musulunci da musulmi a matsayin al'aduwul mushtarak, maƙiyi wanda kowa abokin gabarsa ne. Su Yahudu sun yarda musulmai ne mafi zamowa haɗari a wajensu. Nasara ma sun yarda cewa musulmai su suka fi komai haɗari a wajensu, saboda ƙiyayyar da suke musu. Haɗarin da suka ɗauke mu fa ba wai don muna da ƙarfin mu yaƙe su ba, a'a, ba wai don muna kashe su ba, a'a. Kawai su suna ganin in dai da musulunci to su ba su da zaman lafiya, domin abin da suke so su yada a duniya na barna da iskanci da ta'addanci, musulunci ne kaɗai ke iya taka musu birki. To da haka sun yadda su haɗe kai su yaƙi musulunci don buƙatunsu su biya. Sun yadda su haɗe kai su yaƙi musulmi don suna ganin in an yi haka to shine su za su zauna lafiya. Amma wai kar ka ɗauka cewa su ɗin masoyan juna ne ko su sun yarda da juna. Yau da a ce a duniya ba musulunci ba musulmai, to Yahudu da Nasara ba za su zauna lafiya ba, yaƙi za su yi ta yi da junansu. To ilimi suke faɗa kwatankwacin irin faɗarsu. To su waye waɗanda ba su da ilimi? Wasu malamai suka ce su ne maguzawan Larabawa. Su ma maguzawan Larabawa suna da irin wannan aƙidar ta kafircewa kowa sai kansu, ba su yadda da kowane addini ba sai nasu, ba su yadda da kowane annabi ba, kowane annabi su ne masa kallon maƙaryaci.
In banda maguzancinsu, bautar wuta, bautar rana, bautar iska da sauransu. To amma waɗansu malaman suka ce allazina la ya'lamuna ana nufin jahilai na Yahudawa su suke faɗar haka, jahilai na Nasara su suke faɗar haka. Kenan masu iliminsu ba haka suke faɗa ba. Mai ilimi cikin Yahudawa ya san Annabi Isa annabin Allah ne, ya san addinin Annabi Isa addinin gaskiya ne. To haka nan mai ilimi cikin Nasara ya san Annabi Musa annabin Allah ne, kuma Attaura littafin Allah ce. To jahili ne a cikinsu. Ibn Kasir ya ce wa qad ikhtulifa fi man uniya bi qawlihi ta'ala allazina la ya'lamun. Malaman tafsiri sun yi saɓani da wa ake da aka ce kazalika qala allazina la ya'lamuna, haka nan waɗanda ba su da ilimi suke faɗa, misla qawlihim, irin faɗar wa'ancan cewa laysatil yahudu ala shay, laysatil nasara ala shay, ko cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce faqala Rabi'u ibn Anas wa Qatada, Rabi'u dan Anas da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi sun ce allazina la ya'lamuna, waɗanda ake nufi da su su ne jahilan Nasara da kuma jahilan Yahudu. Wa qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce qultu li Ata, na tambayi Ata dan Abi Rabah, man haula'i allazina la ya'lamun, suwa Allah yake nufi da allazina la ya'lamuna? Kala sai ce umamun kanat qabla al-yahudi wan nasara, wasu mutane ne da aka yi su a tarihi, sun zo kafin Yahudawa, sun zo kafin Nasara. To su ma haka suka rinka da'awa, ba wani addini sai nasu, ba wani abin da yake na daidai sai an bi nasu. To shine Allah ya ce su ma waɗannan sun faɗa kafin Yahudu su zo su faɗa. Da haka Yahudawa sun maimaita magana ce ta ɓata wanda wasu sun riga su faɗa, Nasara ma sun maimaita wata magana ce ta ɓata wanda waɗansu ma sun riga su faɗa. Kamar yadda a gaba Ubangiji zai gaya mana tashabahat qulubuhum, zukatansu ne kawai suka yi kama da juna. Domin shi ɗabi'ar kafirci haka take, da wanda ya rayu shekara 1000 baya akan tafarkin kafirci da wanda yake rayuwa yau, zaka ga maganganunsu iri ɗaya ne, ayyukansu ma iri ɗaya ne. Wa qala Suddi, al-Imam Suddi ya ce kadhalika qala allazina la ya'lamuna, ya ce fahumul arab. Da aka ce kazalika qala allazina la ya'lamuna, ya ce ana nufin Larabawa, ma'ana maguzawan Larabawa. Qalu laysa Muhammadun ala shay, su ma sun ce Annabi Muhammadu ba akan daidai yake ba. Ibn Kasir ya ce waqtara Abu Ja'far Ibn Jarir annaha amma, wa Ibn Jarir al-Tabari ya zaɓi cewa ita ayar gamammiya ce, lil jami'i, ta shafi duka. Kafiran Makka su ma sun gaya wa Annabi irin wannan magana, wasu al'ummomin da aka yi kafin Yahudawa su ma sun taɓa gaya wa annabinsu wannan magana, Yahudawa ma sun faɗa, Nasara ma sun faɗa. Da haka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Kazalika qala allazina, lalle Allah zai yi hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin duk ranar lahira duk wata mas'ala ta saɓani a duniya sai Allah ya yi hukunci a kanta. Duk wani wanda ya ce kaza haka ne, wani kuma ya ce ba haka ba ne, to a ranar lahira sai Allah ya yi hukunci, sai ya tabbatar wa mai gaskiya gaskiyarsa, kuma sai ya tabbatar wa da maƙaryaci ƙaryarsa. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabira al-kafirin. Sai Allah ya ce mai
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce wa man azlamu, babu wanda ya fi girman zalunci, ai la ahada azlamu, babu ɗaya wanda ya fi zalunci, mimman mana'a masajidallah, sama da wanda ya hana masallatayyar Allah, ma'ana ya hana masallatai a yi ibada a cikinsu, ya hana masallatai a yi sallah a cikinsu, ko duk abin da yake amsa sunan ibada wanda ake iya yinsa a cikin masallaci. Ubangiji ya ce ayyu zikara fi hasmu, na ambaci sunan Allah a ciki, wasu a fi kharabiha, kuma yayi aiki tukuru wajen ya ga ya rusa masallaci. Malamai suka ce zalunci iri-iri ne, akwai zaluncin da baki ne ke yi, akwai kuma zaluncin da hannu ne ke yi.
Yau sau da dama a Ƙur'ani zaka ji Allah ya ce wa man azlamu, sai ya faɗi wata kalma. Idan wannan zaluncin da baki ake yin sa, to ana nufin ba wanda ya fi girman zalunci, zalunci na baki, sama da wanda ya ce kaza. Yanzu mu ɗauki kalmar shirka, shine jingina wa Allah ɗa, ko a ce Allah yana da ɗa, ko a ce Allah yana da mata, ko a ce Allah yana da abokin tarayya. Kaga wannan abu ne wanda baki ne ke yi. To in ta fuskar zalunci ne da ake yi da baki, babu zaluncin da ya kai wannan. Shine Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Babu wanda ya fi zalunci, in dai zalunci ne na baki, sama da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Shine ya ce ko dai Allah yana da ɗa, ko Allah yana da mata, ko Allah ya haihu. Shine Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadhibun. An gane ko? Saboda girman zaluncin su na baka da suke yi da ƙarya, innahum lakadhibun. A wata ayar ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada laqad ji'tum shay'an idda. Sun ce Allah ya riƙi ɗa, lalle sun zo da babban al'amari. Ta fuskar zaluncin da ake na baki ba wanda ya kai wannan. A wata aya Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Lalle kalma ta girmama ta fuskar zalunci a ce wai Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata. Ubangiji ya ce ba komai suke faɗa ba face ƙarya. To amma a nan zaluncin da ake nufi zaluncin da ake yi da hannu. To shi kuma in dai zalunci ne da ake yi da hannu ba na baki ba, mafi girman zalunci shine rusa masallaci ko hana a yi ibada a cikinsa. Raya masallaci iri biyu ne hasa. To amma akwai rusa masallacin da ido baya ganinsa. To shine malamai suka ce rusa masallacin da ido baya gani shine ka hana a yi ibada a ciki, ko dai ka sa a kama masallacin a sa kwaɗo a kukkulle a kori duma ko gireda ya fasa masallaci ya baje shi, duk ɗaya ne. Wannan kuma ya rusa masallaci rusawar da ido baya gani. To haka nan rayawa, wanda ya zo ya gina masallaci, gini ya ɗora bulo kan bulo har gini ya kammala, ya raya masallaci rayawar da ido ke gani. To haka wanda kuma ya shigo masallacin yake yin abin da Allah ya ce a yi a masallacin, to shi ma raya masallaci yake yi. Wannan na farkon ai kafirai su suke rusa masallaci, ko dai su baje gininsa ko kuma su hana a yi bauta a cikinsa. To haka duk wanda ya aikata wannan, ko da yana amsa sunan musulmi, to ya aikata aikin kafirai. Ka hana a gina masallaci ko ka rusa ginin, ko kuma ka hana a bauta wa Allah a cikin masallaci, to wannan rusa masallaci kenan. Shine Allah ya ce ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. To a nan Allah yana ba mu labari ne cikin aika-aikar da Yahudawa suka taɓa yi a tarihi, a wani ƙaulin Nasara, a wani ƙaulin kafiran Makka, shine rusa masallaci. Idan mun ɗauka da Yahudawa ake, aka ce sun rusa masallacin Baitul Maqdis. Idan mun ɗauka da Nasara ake, su ma dai aka ce sun rusa masallacin Baitul Maqdis. A tarihi kafin bayyanan musulunci, da Yahudu da Nasara su suke faɗa akan masallacin Qudus. Wani lokaci Nasara su yi galaba, wani lokaci Yahudu su. Cikin yaƙin har rusa masallacin yake yi, domin za a yi ta turo nakiyoyi, a yi ta harbo majajjawa, a yi kaza, a yi kaza, dan dai a kori waɗanda suke ciki, sai kaga sai an rusa masallacin. A zamanin kafin bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan shuɗewar Annabi Isa, an samu yaƙi mai tsanani tsakanin Yahudu da Nasara zamanin wani sarki da ake kira da suna Buktu Nasar Albabili. Shi Buktu Nasar Kirista ne. To kuma a lokacin Kiristoci su suke riƙe da masallacin Ƙudus. Da haka Yahudawa suka zo za su ƙwaci masallacin daga hannun Buktu Nasar. Yaƙi ya faru mai tsanani a tsakaninsu, ƙarshe suka rusa masallacin Ƙudus, har ma suka rinka jefa mushe a cikinsa. To da haka wasu malaman tafsiri suka ce da su Allah yake a nan, yana nuna abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma yana daga cikin abubuwan da tarihi ba zai manta ba na ta'addancinsu. To da haka malamai suka ce idan muka ɗauki ayar akan haka, To kenan rusawar da suka yi rusawa ce wacce ido ke gani, kharabun ne hissiyun, rusawar da ido ke gani. To amma idan muka ɗauki ayar akan da kafiran Makka ake, wanda su kuma suka yi ta yaƙar Annabi akan masallacin Ka'aba, su hana shi shiga, su dakatar da shi, su kore shi, to kaga su kuma sun rusa, amma rusawa ma'anawiya, ba rusawar da ido ke gani ba. To kowanne daga cikin biyun nan za ka iya tabbatar masa da cewa ya rusa masallaci, tunda rusawar ba iri ɗaya ba ce. Wayancan sun rusa rusawar da ido ke gani, waɗannan kuma sun rusa rusawar da ido baya gani. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'akufan ay yabluga mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma la yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. Ma'ana kaga ka hana mutum ya yi sallah a masallaci daidai yake da ka rusa masallaci. Ka hana mutum ya yi karatun Ƙur'ani a masallaci daidai yake da ka rusa masallaci. To shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa al-muradu, abin da ake nufi, min alladhina mana'u masajidallahi, waɗanda suka hana masallatan Allah, wasu au fi kharabiha, kuma suka yi aiki tukuru wajen su ga sun rusa. Sai ce hum mushriku Quraishin, a wani kaulin an ce su ne mushrikan Quraishawa, kama rawahu Ibn Jaririn an Ibn Zaid, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito daga Ibn Zaid. Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Qala Ibn Zaid ya ce ha'ula'il mushrikuna alladhina halu bayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawm al-hudaybiyati wa bayna ay yadkhulu Makkata. Ayar tana magana da mushrikan Larabawa wanda suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a shekarar Hudaybiya, shekara ta shida kenan bayan hijira, suka hana musu shiga Makka, hatta nahara hadayahu bi Dhiduwa, har sai da Annabi ya yanka abin hadayarsa a wajen da ake kira Ziduwa, wa hadanahum, yayi sulhu da su, wa qala lahum, kuma a ƙarshe manzo Allah ya gaya musu bisa ga takaici ya ce ma kana ahadun yusaddu an hadhal baiti. Ku tuna fa a ka'idar wannan ɗaki yadda muka gada iyaye da kakanni, duk wanda ya zo zai ziyarce shi ko ya girmama shi ba a hana shi. Wa qad kana ar-rajulu, manzo Allah ya ce musu kuma kun sani mutum yakan kasance yalqa qatila abihi, yakan gamu da wanda ya kashe masa uba, wa akhihi ko dan uwa, in dai a gindin Ka'aba ne, fala yasudduhu, baya hana shi ya zo Ka'aba, saboda alfarmar Ka'aba wadda suka gada a lokacin jahiliya, iyaye da kakanni tun gabanin musulunci. To amma duk da haka su kuma suka ƙi ƙasa, suka ƙi, suka hana manzo Allah ya shiga. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce anna Quraishan mana'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam salata inda al-Ka'aba. Quraishawa sun taba hana manzon Allah sallah a gindin Ka'aba fil masjidil harami, a masallacin harami na Makka. Fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da wa man azlamu mimman mana'a masajidallah ay yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha, har zuwa ƙarshe. To da ka dai ya ƴan uwa, wannan abin da yake nunawa, duk faɗan da za ka yi da mutum kar ka hana masa bautar Allah, kar ka hana masa yin ibada a ɗakin bauta. Allah bai yarda da wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cin hadisai masu tarin yawa, kada a yadda a hana wani yayi ibada a cikin ɗakin Allah ko da daddare ko da rana, musamman ɗakin Allah na Ka'aba. To amma sai dai malamai suka ce sai dai in akwai wata ɓarna. Misali, an san mutum in ya zo masallacin ba ibadar yake ba, wani hayaniyarsa yake yi, ko ɓarawan takalmi ne, ko ɓarawan abin hawan mutane ne, to wannan sai a kama shi a ɗaure, a yi shela, a buga hotonsa, ci duk wanda ya ga wannan to ya san wane ne shi. Domin idan ya zama mufsidi mai barna, to ba laifi ba ne dan an fallasa shi, an tona shi don mutane su zauna lafiya. To in ba wannan ba, baya halatta ka hana mutum yayi ibada ko kuma ka rufe ɗakin bauta ko kuma wani abu makamancin haka. Abinda zaka ga wasu lokuta wasu hukumomi sukan yi irin haka. To in dai ba a babin maslaha ba, in ba a babin a kashe wutar fitina ba, to baya halatta ai haka a musulunci. Domin yin hakan shine mafi girman zaluncin da mutum zai aikata da hannunsa. Ubangiji ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗanda suka yi irin wannan aiki na hana ɗakin Allah a bauta masa a ciki, ko Yahudawa ko Nasara ko kafiran Makka, Allah ya ce ma kana lahum ay yadkhuluha, bai kamata su ma suke shiga ɗakunan bautar ba, illa khaifina, sai a tsorace.
Ibn Kasir ya ce hadha khabarun, wannan kamar labari ne Allah yake bayarwa, amma ma'anahu talabu, yana nufin kar ku bar Yahudu da Nasara su shiga Ka'aba, kar ku bar maguzawan Qurayshawa su rinka zuwa ɗakunan Allah masu tsarki, ko na Makka ko na Madina ko na Qudus. Ibn Kasir ya ce ma'anar ayar ai la tumakkinu haula idza qadirtum alaihim min dukhuliha, da dai kar ku taɓa barin ba Yahude ya je ɗakin Ka'aba ko ya je masallacin Kudus ko ya je masallacin Madina na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kar ku babba Nasare, haka kar ku babba maguje, sai dai fa idan zuwa ya dan ya musulunta. Amma matuƙar musulmi suna da iko, to Allah ya wakilta su su tsare waɗannan ɗakunan bauta duk yadda za a yi, kar su bar wanda ba musulmi ba ya riƙe su. Shine illa tahtal hadana, sai dai fa idan an yi sulhu na za a yi zaman lafiya, wata larura ta sa za su zo. Mu ɗauka cewa ga wani electrician mai gyaran wuta kuma ƙwararre, to in maslaha ta kama za a iya kawo shi masallacin harami don ya gyaran wuta, to sai a kawo shi ya yi kwasar kashi in sana'arsa ce, ko zai yi gyaran AC a kawo shi ya gyaran AC in sana'arsa ce. To in ba haka ba, Allah bai yadda mu ba su su je wajen ɗakunan bautan mu ba. Shine ya ce illa tahtal hadanati wal jizya, sai dai fa a kaskance dan wata maslaha ko in sun yadda za su ke ba da jizya. Shine Ibnu Kasir ya ce wali hadha, saboda haka ne ma lamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Makka, lokacin da manzo Allah ya fito Makka, amara min al-amil qabil fi sanati 90, sai ya ce shekara mai zuwa, a shekara ta tara kenan bayan hijira, ayyunadi ko ayyunada bi rihabi Minan, cewa ayi shela a farfajiyar Mina idan an je aikin haji, cikin abin da mai huɗu ba Arfa zai faɗa, Allah ya hujjanna ba'dal ami mushrikun, daga wannan shekarar kada wani mushriki ya sake zuwa Makka. Domin kun san da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, mutanen Makka duk da suna shirka, suna bautar gumaka, kuma suna yin aikin haji irin nasu na wancan lokaci. Da haka har shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, duk ana yin cuɗanya tare da musulmi da mushrikai a wajen ibadar aikin haji. To amma bayan an yi fatuhu Makka a shekara ta tara, sai Annabi ya naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin amir. Kuma amina huɗubar da zaka yi, cikin abin da zaka sanar wa mutane, daga wannan shekarar kada wani Kirista ko wani bamaguje ko wani Bayahude ya sake zuwa wajen nan, an hana. Lokacin da Suratul Tauba ta sauka, wa azanun minallahi wa azanun minallahi wa rasulihi ila an-nas yawmal hajjil akbari anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Gashi lanan daga Allah da manzonsa cewa a gaya wa mushrikai an raba gari da su da Allah, yau an ware, kar su sake zuwa gindin ɗakin Allah da sunan ibada. To da haka Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan kalma da manzo Allah ya umarce shi a cikin huɗubarsa ta Mina. Wala yatufanna bil baiti uryanun, kuma daga yau kada wani ya sake zuwa yin ɗawafi tsirara. Domin su mutanen Makka yana daga cikin abin da suke yi in sun zo ɗawafi, sai mutum ya yi tsirara haihuwar uwarsa, haka zai rinka kewaye Ka'aba, saboda suna da wani camfi wai ba a yin ɗawafi da kayan da aka yi wa Allah saƙo da su. To idan ka zo Makka, daman za su gaya maka, su tare ka, su ce to ɗawafi ka zo yi? Eh. To kar kai ɗawafi da kayan jikinka, ga mu mun tanadi wasu kaya mun ɗinka na haya, su ba a taɓa saƙo da su ba, in kana da kuɗi ka haya sai ka yi ɗawafi da su. To in ka ce baka da kuɗi, sai dai ka zauna tsirara, baka sa naka ba kuma ba su baka nasu ba. To irin wannan duk ana yi a wancan lokaci. Manzo Allah ya ce da Sayyidina Abubakar, ka faɗa daga yau kada wani ya sake zuwa tsirara ya yi ɗawafi a gindin Ka'aba. Wa man kana lahu ajalun, duk kuma wanda aka yarjejeniya da shi zuwa wani lokaci, fa ajaluhu ila muddatihi, to an bashi dama ya cika wannan lokacin. Ibn Kasir ya ce wa hadha inna ma kana tasdiqan wa amalan bi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas. Wannan duk aiki ne da faɗin Allah madaukakin sarki, ya ku waɗanda suka yi imani ku sani mushrikai najasa ne. Wakila, a wani ƙaulin na malamai sun ce inna hadha busharatun min Allah lil muslimina, kuma dai wannan ayar albishir ne Allah yake wa musulmai, annahu sayuzhiruhum alal masjidil harami wa ala sa'iril masajidi, cewa lalle zai taimake su, zai ba su ɗaukaka ta yadda za su ci gaba da kula da waɗannan masallatai masu alfarma na Makka da na Kudus da sauran masallatai. Wa annahu yudhillu al-mushrikina lahum, kuma Allah ya wa musulmi albishir ne da cewa nan gaba zai kaskantar da mushrikai ya dawo da su ƙasan mu, hatta ba wani wanda zai samu ikon sake zuwa masallaci mai alfarma ko na Makka ko na Madina ko na Kudus Illa khaifan, face yana cikin halin tsoro. To kuma wannan alkawari insha Allah zai gaskata kafin alkiyama ta tashi, duk da abin da ake gani yanzu ana ta ɗauki ba daɗi tsakanin Yahudawa da mutanen Falastino. To amma Allah zai ba wa musulmi damar da waɗannan masallatai sai sun dawo a ƙarƙashin ikonsu, bisa ga faɗinsa: ula'ika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. Al-imam Ibn Kasir a ƙarshe yake cewa wa qad warada al-hadisu bil isti'azati min khizyi dunya wal akhirah. Ubangiji madaukakin sarki a ƙarshen aya ya ce lahum fid dunya khizyun, kuma tabbas su mushrikai za su kunyata a duniya, walahum fil akhirati azabun azim, kuma azaba mai girma tana nan tana jiran su a lahira. Ma'ana duk abin da suke shimfiɗawa na isa da iko a nan duniya, Allah zai zo ya ƙwace shi daga hannunsu, kuma zai zo ya kaskantar da su, kuma a lahira azaba mai girma tana jiran su. To shine Ibnu Kasir ya ce ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa kamar yadda Abdullahi ibn Busr ibn Arta'a ya rawaito, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yad'u, manzon Allah ya kasance yana addu'a, yakan ce Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, Allah ka kyautata ƙarshen mu cikin dukkanin al'amura, wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah, Allah ka tsare mu daga kunyatar duniya kuma ka tsare mu daga azabar lahira. Allah ka tsare mu daga kunyatar duniya, ka tsare mu daga kunyatar lahira. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.